Kenan. أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكعة وكافة أصحاب رسول الله على المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري ملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بهذه أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيء اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 36 a cikin Rimahu na Shehu Umar Futi askinallah min fadalihi wa min bahari ulumihi wa taqawahu wa istiqamatihi bi jahi Rasulillahi. Muna fasali na bakwai fi tazirihi min al-inkari ala nasi. Tsoratar da mutane, ana wa mutane tahziri gabanin inkari wa mutane. Inkarar harami ala umuri lati ikhtalafa ulama, kai inkari abu akan haramun ne saboda cikin al'amari wanda aka sami ikhtilafi a tsakanin mutane cikin hukuncinsa, ka dinga inkarin abin ka ce masa haramun ne. Faƙulu wa billahi ta'ala at-tawfiq. Ina cewa gamdakatar ya tabbata ga Allah, wala hadi, Ubangiji shine mai shirarwa bi mannihi da baiwansa ila sawa'i dariki, hanya mafi dacewa. Ilamu ya ikhwani, ya yan uwana ku sani, anna masugal inkari ala nasi, abin da yake tsago inkari akan mutane, shay'un asir, abu ne mai wuya fa, bal muta'azziran, abu ne wanda ake masa uzuri. Izgala Izuddin, saboda Izuddin bin Abdussalam ya ce, al-inkaru, shi inkari, muta'alliqun bima ajma'a ala ijabi, ana inkari ne yana rataya ne akan abin da aka yi tarayya wajen wajibcinsa ko tahrimi ko haramcinsa. Faman taraka maktulifa fi wujubihi, duk wanda ya bar abin da aka yi saɓani cikin wajibcinsa, fa'ala, ya aikata maktalafa fi tahrimi, abin da aka ikhtilafi cikin harancinsa. Fa in qallada ba'd ulama fi zalika, idan ka yi taqalidi a wasu daga cikin malamai, fala inkara alai, ba a yin inkari a kansa, illa yuqallidu fi mas'alatin, sai ya yi masa taƙalidi a cikin matsala, yanqudu hukumuhu fi misliha alaihi, zai ciro hukuncinsa a cikin misalin wancan hukuncin.
Wala basa, babu lafi bi irshadi ila zalika, kai mai da mutum kan wancan, bayan kana jahilan, ko da jahili ne, la yunkir aslahu, ba zai inkarin abin da yake shine mafi kyau ba, wayanna ma lam yunkar alai, ba za a yi wayanna ma wayin kana jahilan la yunkar aslahu, ba zai inkari akan aslahu ba, wa inna ma lam yunkar alai, shi ba za masa inkari saboda yayi riko da wancan ba. La'annahu, domin lam yartaki mahraman, bai yi abin da yake na haramun ba balle ya masa inkari. Fa inna la yalzamu taqalida, bai lizimce shi yayi taqalidi ba, man qala bit tahrimi, wanda ya ce a haramu ne, wala bi ijabin, ko ya ce a wajibi ne, ba za masa inkari ba. Wa fi qawaid zarruqiyya, a cikin qawaid Imam Zarruqi, la hukum illa lishari, babu wanda hukunci ke gare shi illa lishari'i, sai ga mai shari'a, ko sai na rasulullahi. Fala hukuma illa lahu, babu wani hukuncin da zai fito sai gare shi. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya faɗa mana, fahimta na zatun fi shay'in, idan kuka yi jayayya cikin wasu abu, faradduhu ila Allah wa rasuli, kuma yi da shi wajen Allah da manzansa. To manzo Allah huwa shari'u, shine mai shari'a, Allah gairu, ba wani ba kenan. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Kada aujaba, Ubangiji manzo Allah shi ya wajabta, wa harama, manzo Allah shi haramta, wa nadaba, manzo Allah shi ya mai da abin mandubi, wa kara, manzo Allah shi ya ki, wa abaha, manzo Allah shi ya ba da dama. Wannan duk gabaki ɗaya in ka ga wani abu to daga manzo Allah ne. Wa bayyana ulama'u, malamai kuma suka bayyana ma ja anhu, abin da ya zo daga annabin. Kullan duka biyojehi ta fuskansa ne, wa daliluhu da dalilinsa, falluzumu ruju'u li usulihim fi dhalika, wajibcin ka dawo ka koma ga asalin abin da Allah ya faɗa, min gairi ta'adda lil haƙi, wanda babu ta'adda ga gaskiya, wala hurujin min anis sidqi, ba fita ne gabarin gaskiya ba. A gaskiya ne duk abin da ka faɗa, amma ka san abin ya zo ne daga Allah ko daga manzala. Manzala kuma shine kankat. Yawa, manzala shine kankat. Komi yana zuwa wajen manzala ne. Daga manzala a nan ne ake makala addini ka gane. Fahimta na zatun fi shay'in faruddu ila Allah wa rasulihi. Kaga faruddu ila rasulillahi ne. A koman da shi zuwa ga annabi ne. In aka koma wajen annabi to an samu abin da ake nema wajen ganewa. Faman akhalla bil ulayni, duk wanda aka tsare shi ɗaya daga cikin biyu, ɗoriya za a jefar haisu tafaqa alaihi jima'an, ta gurin da aka yi ittifaqi a kansa. Wa haisu yaktarifu, ta gurin da ya saba, utubira amamahu, za a yi itibari a gabansa fi hukumi, cikin hukuncinsa. Fala yunkaru alaihi, ba za a yi inkari a gare shi ba, garin mattafaq alaihi bi mazhabi, wato saɓanin in ittifaqi ne alaihi ijma'an ya fi ittifaqi alaihi bi mazhabi. Ittifaqi bil mazhab daban yake da ittifaqi ijma'an. Ittifaqi ijma'an yana fitowa daga ainihin malaman, ga wani ya ci kaza, wani ya ci kaza a cikin sabon manzo. To amma a iya fahimtanka, ittifaqi na mazhaba daban, ittifaqi na sahabban manzo Allah daban.
In takarrara bi daruratin, idan ka maimaita ba tare da larura ba, wai la in kuwa da larura, fadaruratu laha ahkamun, shi kansa laruran yana da hukunci ba da wajibi, bayan wajibi wa Muharram ko abin da yake haram. Laysa li ahadin ala ahadin fi sabilan, ba wanda yake da wani hukunci akan wani. In asbata hukuma ala wajhihi, in aka tabbatar da hukunci a fuskarsa, walam ya ta'allaq bil ghairi, bai rataye da wani ba, tarku barinsa, walam ya kharuj bil amru, bai fitar da wani ba, li haddi tahawuni, saboda fuska na walakanci, a wata shaudu a hawari, ko kuma ka gane shaidan halayensa bi izra'i, da ƙasƙanci, bi zalika da wannan, wa riƙatu diyanati, saboda siririn yadda abubuwan yake a cikin addini. Yanda za ka gane, farubba ɗa'imun shakirun, da yawa ana samun mai cin abinci shakirun, mai godiya, ya ci abincinsa ya gode wa Allah, hairun min sa'imin sabiri, ya fi mai azumi mai haƙuri. Ka gani? Rubba ɗa'imun shakirun hairun min sa'imin sabiri, da yawa mai cin abinci mai godiya, ya ci abinci ya gode wa Allah, ya fi da yawa mai azumin da ya yi haƙuri. Kaga ya mutum zai gane? Yanzu misali, idan mutum ya ci abinci a yanzu haka, kana cin abinci ya kace alhamdulillahi lazi at'amani bila hawla li wala quwwatan minni, na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan abincin bila hawla li, babu dabara ta, wala quwwata minni, kuma babu ƙarfi na. Ka ci ne kai wannan godiya, an gafarta maka zunubin ka ma ta kaddama wa ma ta akhara. Wannan addu'a, wannan addu'a.
Sai mutum ya faɗa da Hausa
Eh, in ka faɗa da Hausa, na gode wa Allah da Allah ya ce da ni ba tare da ƙarfi na ba, ba tare da dabara na ba. Wannan addu'ar ya an gafarta maka zunubin ka ma ta ƙaddama wa ma ta akhara.
Allah ta baka
To kaga ai talqini ne, in ba talqini ba so dubu nawa ka ce ba ka yi godiyan ba. To irin wancan cin ake nufi, rubba da'imun shakirun hairun min sa'imin sabirin. Da yawa mai cin abinci ya ƙoshi ya fi mai azumi ya yi haƙuri lada. Kaga shan ruwa nan in ka yi, in ka sha ruwa ka ce na gode wa Allah da Allah ya shayar da ni ba tare da ƙarfi na ba, ba tare da dabara na ba, shi ma an gafarta maka zunubin ka ma ta ƙaddama ma ta akhara. To kaga ga abubuwan yadda suke, saboda haka shi addini sani ne, in baka san shi ba baka san shi ba kawai. Amma terminologies da suke rataye a cikin addini, to ba gashi ka zo sallah, sallanka dai, ai in kai sallah na farilla a jami'i kana da lada 27 ne, haka manzo Allah ce. Lada 27 ne kake da shi. To sai limamin da yake jagoran ya tsallake lada 27 ne? A'a, sai idan kana cikin sallah Sai wannan ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce rabbana wa lakal hamd. Wannan kuma mamu ne sai ce hamdan kasiran wa ɗayyiban mubarakan fi, bayan tasowa. Ya samu abin da limamin bai samu ba. Ya samu abin da limamin ma bai samu ba. Shi limamin bai faɗa ba, shi wannan ya faɗa. Manzo Allah ya ce bayan an yi daɗin sallah, sai manzo Allah ya tambaya waye ya faɗi wannan kalma? Sai ce ni ne ya Rasulullahi. Ya ce laqad ra'aytu nifin wasalasuna malakan, na ga mala'iku 30 da wani abu ya tabadaru na akat bi fa ajazu, sun yi su rubuta yawan ladan da ka samu saboda abin da ka faɗa ba bai yi ba. To amma in liman ɗin ne ya faɗa, shi kuma duk sauran ko da ba su faɗa ba sun samu, saboda shi ne jagoran sallah. To in shi kuma limamin ba shi da talƙinin sanin wannan, limamin ne mamu ne ya yi, shi kuma yana da ladansa ne hasatan a gefensa wanda wancan bai samu. To addini ƙofofi ne da shi, amma ƙofofin da ilimi ake sani, da ilimi ake sani. To haka komi yake, amma kuma komi min babi rasulullahi ne, daga manzala ne abin yake zuwa. Saboda haka fala hukumu illa lahu, ba mai hukuntawan sai annabi Muhammadu. Eh, Allah ka taimake mu. Wa min samma, daga nan ne a jama'al qaum, sai mutane suka yi jima'i ala annahum la yuqazuna na'iman, cewa ba za a ta da mai bacci ba, wala sumuna mubdiran, ba za mai azumi ba zai sha ruwa ba, min waje dukhuli riya, saboda fuskan dariya ta shiga, wata kalifin takalifi, wale annal inayata, domin shi ina bi iqamatul fara'ili, wajen tsaye da farilla ne, hiyal asadu, shine asalin abu, la gairaha, ba waninta ba. Wa kullu sunnati tashhadu lizalika, kowace sunna tana shaida ga haka. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wa fi talkhis al-ikhwani, a cikin wani littafi talkhis al-ikhwan, wala basa, babu laifi, bi irshadil ami, ka nuna wa jahili, ila man huwa ahawadu fili ne, jahili ne ka nuna masa abin da in yayi kaza to ya kewaye daraja kaza. Wala basa, babu laifi, bil munazaratil mujtahidu, ai munazara kan mujtahidi, liyarji'a ila dalilin raji, ku yi munazara ya koma kan, ya fita daga wani ijtihadi ya koma kan wani ijtihadi. Waqtilaful ulama rahmatun, sabanin malamai rahama ce. Kaga aikin haji a shafi'anci ana dawafi ne da alola, da alola ke dawafi. To a shafi'anci in mata ta shafe ka, ko ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba, alolan ta wure. Amma a malikanci sai in ka ji daɗin shafan alolan ya wure. To kaga masu farin masu wanda suka tafi a shafi'anci za su sha wahala fiye da wanda suka tafi a malikanci, saboda ba ware wajen ɗawafin mata daban ko na maza daban ba. In mata ta shafe ka, to tumurmutsin kuwa da ake a wajen ɗawafi ba ma ka sanin wace ce mace a kusa da ko watakila ba ka sani. An iya ware na ziyarar manzala, amma na ziyarar manzala an ware ya kai shekara 10 zuwa bai kai 11 ba, ya kai dai shekara kusan 9 zuwa 10. Amma na mata ba ware ba. Wajen zuwa masallaci za ku zo tare, amma aka zo cikin masallacin manzala shi ma in an shiga ba a iya warewa. Eh, saboda kusan ƙofofin masallacin manzala ƙofofi 99 ne. Masallacin Annabi ba ƙofa 99 ne. Na? Eh, 100 ba da. Eh. Amin. Allah taimake mu. To akwai abubuwa da yawa wanda za ka kalle shi kaman ba komai ba ne, amma komi ne. Kaga ikhtilaful ummati rahmatun, sabanin al'umma rahama ce. Wa ala haza, akan wannan fala yajuzul inkaru, bai halatta a dinga yin inkari ba illa liman alima, sai ga wanda ya sani annal filal ladhi yunha anhu, ka san aikin da aka yi hani a kansa mujma'un ala tahrimi, an ijma'i akan haramcinsa. Misali, kaga duk wanda zai zama ya mana inkari akan ziyaran Annabi Muhammadu, kaga ba gidaje, saboda ziyara wajen Sayyidina Rasulullahi mu a gurinmu shine asali, domin ana zuwa Madina ne don ziyaran Annabi ba don ziyaran masallacin Annabi ba. Kamar inda za ka zo gidan mutum, za ka zo ziyaran mai gidan ne ba don ziyaran gidan ba. Haka ya kamata. Sai su kuma sai suka fasaranta cewa in ka zo ziyara na manzala ka yi shirka. Shi kuma manzala sai ya ce, Allahumma la taj'al qabri wasanan yubadu min ba'di. An yi rigaye. Allah kar ka sanya kabari na ya zamo gunki ne da za a iya bauta masa bayana. To tunda la taj'al qabri wasanan yubadu min ba'di, to ai an riga an wuce. Kuma shi addu'a manzala mujabu da'wati ne. Duk abin da ya roƙa Allah ya amsa masa. To akwai wanda zai ɗauki annabi Allah ne? Ba zai iya ba. Ko ya zo gurin Allah zai canza shi, ko ya zo da wannan niyya saboda ƙarfin niyyar Annabi Muhammadu. To kaga irin wannan, to sai wani kuma ya zo ɗauka sai ya tura muta da ƙarfin tsiya. To kaga bai fahimci ma yadda abin yake ba. To irin wayannan usulu da furu'u da ijma'i mutlaqi da ijma'i fil mazahib duk akwai bambanci wajen idrakin abubuwa, wajen ganewa. Wa annal fi'la, aikin alladhi Umaru bihi, wanda zai horo da shi, majmu'un ala ijabihi, an horo akan wajibci ne. Wana ani bin nahyi, mun yi an yi nufi da annahyu anil inkari, ayi hani gabanin inkari, anil inkari inkar harami, wato inkari irin na haramci. Walau an karahu inkaran irshadi, ko da wani mai inkari ne na shiryarwa, fazalika wannan nusuhun, wannan nasiha kenan, wa ihsanin da kyautatawa. Wa qala Ibn al-Hindi, Ibn al-Hindi ya ce rahimahullahu ta'ala, la tata'arad li kulli man hakama fil mas'alati min masail al-furu'i, kar ka dinga bijiranta kan duk wani wanda ya hukunci cikin mas'ala daga cikin mas'aloli a furu'a, illa iza alimta, sai in ka san anna hukumuhu, Hukuncinsa muhalifun lil qur'ani was sunnati, ya saba da qur'ani da sunnan annabi. To nawa ne wanda mafiya yawa ma mutum yana tafiya ne akan kiyasi, a kansa kuma yake tafi da hukunci. Wailan ta'lam zalika, in baka san wannan ba, fala ta ta'arad li hukumihi, kar in mutum ya aikata wani abu kawai ka je hukuncinka ka yi masa me ya zance faɗa wuta. Wai na alimta, in ka sani anna hukumahu, hukuncinsa mahalifan limudawwanati, ya saba da abin da yake rubuce, wa gairiha, a cikin mudawwana, wa gairiha, da waninta. Wa qal Ishbili, Ishbili ya faɗa fi sharhi al-arba'in Nawawi, a cikin sharh al-arba'in Nawawi, wa ma lamarin ya muru wayan ha, manzala yana horo yana hani wanda zai yi wannan aikin, man kana aliman, sai mutumin da ya zamo malami, bima ya amuru bihi, da abin da Allah ya hana ko manzo Allah ya hana ko malamin ya hana, wa ma yunha anu, ko abin da manzo Allah ya hana ko Allah ya hana ko malamin ya hana, ya zamo ka sani. Kar ka dinga faɗan abin da Allah bai hana ba ka ce Allah ya hana. Ɗauki babu tawassuli. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi. Muna tawassuli wattaqullaha tasaaluna bihi wal arhama, ko wattaqullaha, ka ji tsoron Allah, allazina tasaaluna bihi wal arhami, ka ji tsoron Allah allazina tasaaluna bihi, wanda kake roƙonsa dan Allah, ayi mun abu dan Allah, wal arhami, da kuma dan zumunci. Ka gani? To na yi aka na abu a nan, ka yi mun dan zumunci, ka yi mun dan zumunci. To akwai wanda in an ce a yi dan zumunci shagunsa an saba wa Allah, kuma nassin Qur'ani ne. Domin wattaqullaha allazina tasaaluna bihi wal arhami, wattaqullaha, wattaqullaha, wattaqul arhama. Kuma da ka iya kiransa majaruri saboda bihi wal arhami, za ka kira shi istinafi, wattaqullaha wattaqul arhama, ba wattaqullaha wattaqul arhami ba, wattaqullaha allazi tasaluna bihi wal arhama ko bihi wal arhami, duk ya zo a Qur'ani. To idan baka sani ba, ya za ka yi komi ka ce wa mutum barna ne? Ba haka ba ne, kai ne karatunka bai kai ka gane abin da malaman suka gane ba. To kuma kana jahili ka hakkewa malamai da manufan kana son ka toshe wata kafa, sai ka ƙara bala'i, ka ƙara ma me wuta. Allah kiyaye. Fa in kana min umuri zahirati, idan abin ya kasance daga cikin lamari ne na zahiri, misalus salati, kamar sallah, wasaumi, kamar azumi, wa zinan, kamar zina, wa shurbul khamri, da shan giya, wa nahuya, da makamancin wannan, fa kullun nasi ulama'un biha. Kuma aksari kaga yanzu aka ce maka zunubi nawa ne, abubuwan da suka zahara mafiya yawa Za ka ga bai wuce a ce ka iya kidan ya 10 ba. Zina, ƙarya, sata, shan giya, a caca, ka kidanya wani bai wuce 10 ba, amma kaba'ira ma sun wuce 37. Kaba'ira ma kawai sun wuce 37. Amma tun da kai ba malami ba ne, ya za ka yi ka ebo sauran kuma kana cikin mu'amalan amma baka san haramun ba ne. Akwai damuwa, akwai damuwa. Saboda haka kutsawa babi na ilimi ka yi hukuncin da kake ganin ka dace, wannan faɗuwa ne. Eh, wannan faɗuwa ne. Mutum ya kiyaye. Wayin kana min da qa'iqul af'ali, akwai siraran abubuwa, sirara ne abubuwan, ba manya ba ne, ba a ganin su bi a hadakin da idanuwa, amma kuma suna ruguzar da abubuwa. Yanzu nan suna tada mutum aiki, bom ne, batattun bom. Allah ya kiyaye. Wala ƙawali da zantuka, yanzu kalma ɗaya za ka faɗa, kalma ɗaya an gama. Misali, kamar mutum ya taɓa annabi, misali ya ce kai, misali ana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai kuda bai taɓa sauka a jikinsa ba a wannan duniya, duk yawan kudajen nan, ya faɗa haka kawai ya fita daga musulunci. Wannan kalma wallahi in ba ya zo ta babin hikaya ba, ya zo ta babin inkari ne, wallahi ya fita daga musulunci. Gashi kalman ba ta nauyi, ba ka ɗauke ta komai ba misali. To akwai af'alu, akwai aqwalu. Shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya faɗa fi yaƙin sa, la tarfa'u aswatikum fawqa sauti nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum ba'da an tahabada amalukum wa antum la tash'uruna. Ko to wannan la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, wannan fa annaba sabon annabi Allah ke musu magana. Yace daga muryan in kai aka manzala yana magana ka daga murya na ka yi nashi sama, Allah ya ce zan rusa aikin ku ba tare da kun san an rusa ba. Rusa aikin kuma ba ku san ma an rusa ba. To kaga a rusa aikin ba ka san an rusa ba balle ka tuba, ba za a bar ka ma ka sani ba, wa antum la tash'uruna, ba za a bar ka ma ka sani ba balle ka tuba. Kaga ɓoyayyen aiki ne, siririn aiki ne.
La taj'alu du'a rasul
Kada ai ba'dukum ba'da, eh, ko
Wani irin ambato kenan yanayin kiran annabi suna.
kamar yanda ake kiran manzo Allah ya kama a ce ya Muhammad, ba yadda ba. Eh, duk wanda ya kira annabi haka, to wanda aka samu ya yi ba ƙauye ne, ba ɗan cikin gari ba ne. Eh, kamar wanda ya zo cikin masallacin manzala ne ya daga murya, sai na Umar ya ce a ɗauko shi, aka ɗauko shi, ya ce kai minainant daga ina kake? Sai faɗi ƙauye. Ya ce a to da daga cikin 'yan gari ne ka yi wannan muryan, da ka ga yadda zama, tun da kai ba ƙauye ne shikenan. Saboda ba a san abun ba. To akwai irin wayannan a cikin addini wajen rahosa. Wanda ba malami ai ba ya ijtihadi. Wala lahu inkaran, kun ba shi da inkari akan wazalika. Wannan lil ulama'i, malamai su ne ake maganar ijtihadi. Wal ulama'u, malamai, inma yankuruna, suna inkari ne ma ajma alaihi Abinda aka yi ijtima'i a kansa. Amal mukhtalifu, abin da aka yi ikhtilafi fi cikin sa, fala inkaran, babu inkari. Dan an yi in an yi maka inkari akan saɓani ne, ba komai. Wafi durar, ya zo cikin durar, faman shaddada shaddada Allahu alaihi, duk wanda ya tsananta Allah zai tsananta masa. Fa muradullahi ta'ala fi hadhihi al-umma, abin da Allah yake nufi da wannan al'umma, an ya qala ikhtilafu, dole wala yazaluna muktalifina ko wala yazaluna muktalifina, babu mutane kowa zai sami ikhtilafi illa ma rahima rabbi, sai abin da Allah ya so. Fa yasilu taysiri, abin da zai faru a samu taysiri cikin sauƙi. Kaga manzala sallallahu alaihi wasallama yana son al'umma manzala da ikhtilafin da ke tsakaninsu a samu taysiri ba ta'asiri ba, taisiri ba ta'asiri ba, ba tsanani ba, sauƙi. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Ku sauƙaƙa, kar ku tsananta, ku yi bushara, kar ku kore mutane, tanfiri kenan. Domin mafiya yawa in kana ganin abubuwa ne kai mai tsanani ne, to manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ba tsanantawanka ake so ba, ba kuma shi yasa ko Muwatta Malik, ai an umarci Maliku ne ya rubuta Muwatta Malik tsakanin tsanani da sauƙi. Tsanani na sayyidina Umaru da Umaru bin Al-Khattabi da sauƙi a samu a saisaita, domin sayyidina Abdullahi bin Umara da Umaru bin Al-Khattabi suna da riƙo abubuwa da ƙarfi, da ƙarfi. Kaga Abdullahi bin Abbasin ba irin na sayyidina Umaru ba ne ko kaɗan. Akwai ɓangaren sauƙi da yawa, amma shi nan akwai shidda, akwai kuma akwai shidda, akwai lina. To an sa an shi yasa yi shekara 40 yana rubuta Muwatta Malik. Wallahu alam. Abubuwan da duk ake gudu kar mutum ya tsananta dan wani ba zai iya ɗaukan tsananin ba, kar kuma mutum ya lin ya zamo mai sauƙi dan wani shi kuma zai lalace daga ɗaukan ruhusan yayi yawa ya tafi kenan, ba zai iya tsayawa ba. To a tsaye da mutum a yi masa istiƙama, ya tsaya a tsakanin wannan da wannan, sai ya zamo an daki nan an daki can. Allah ka taimake mu. Walizalika anzalallahu ilaihim kitaban arabiyan, dan haka Allah ya saukar da littafi arabiyan wa lugatul arbu, shi kuma luga na larabci muttasi'atun mai lawaci ne lil muhtamilatun lil ma'ani al mukhtalifa, ya ɗauki ma'anoni na saɓani daban-daban. Za ka ga ana nufin kaza kuma ana nufin kaza. Ga abin da manzala zai faɗa, kar ku yi sallah, misali farkon ikhtilafi, kar ku yi sallah sai kun je, kar ku yi sallah sai a Banu Ƙuraiza, kar ku yi sallah sai a Banu Ƙuraiza, ko kuma ku yi sallah a Banu Ƙuraiza, sallar lasar ne.
To wasu cikin sahabai biyu, sahabai rundunar tafiyansu, kar kowa ya yi sallah sai an je Banu Ƙuraiza. Su sai da rana ta faɗi suka je Banu Ƙuraiza, saboda manzo Allah ya fi kar a yi sallah sai an je Banu Ƙuraiza. Su kuma su suka ce a su sun fahimci a yi sallah kafin a je, kafin a yi sallah a Banu Ƙuraiza. Sai su wasu sai suka fahimci ana son a yi sallah ne kafin a je Banu Ƙuraiza, saboda haka za su iya yin sallar su a hanya. Wasu suka ce a su kuma sun fahimci manzo Allah ya ce kar a yi sallah sai an je Banu Ƙuraiza, saboda haka sai da dare suka je sallar lasar ne kuma hakan aka yi. Manzo Allah ce da sun yi gaskiya, haka ne, saboda mashmalin larabcin da abin da ake neman a gane, saboda fiƙihu kowa Allah yana bashi gwargwadon yadda ya yi drakil ma'ani. Wa ƙala Muhammadu bin Yusuf al-Mawaqi fi sunan al-Mutadin qala iyal maktalafa al-ulama fi tahlilihi wa tahrimihi. Abinda malamai suka yi ikhtilafi cikin halal ne ko haramci, fala yuqalu fihi haramun. Wannan sun ce halal, wannan sun ce haramun, to ba halin kai ka ce yanke haramun ne kawai. Ba ya yiwa. Wa qala fi Awwal al-Ikmal, ya faɗa cikin littafin Awwal al-Ikmali, la yanbaghi lil amir bil ma'rufi, bai kamata wanda zai horo da kyakkyawan aiki, wannahin anil munkar, bai kamata wanda zai hani ga mummunan aiki, an yi hamulan nasu ala ijtihadi. Kawai ka ɗauki mutane ka ce dole in ka ce haramun ne to kowa ma sai ya zama haramun a gurin shi. Eh, ka tafi a mazabanka kai kadai, a ba haka ba ne. Wa ma yugayyiru minhu ma ajma ala hadasihi wa inkarihi. Yugayyiru minhu, za a canza masa ma ajma ala idasihi, abin da ya farar, wa inkari da inkarinsa. Za a ce masa ai abin da ka ɗauka kaza da kaza kaza ne, a rusa, ba zai yi ba. Wawa sha Muhiddin Annawawi, Imamu Muhiddin ya warware kalamu Iyad, maganan alƙali Iyad, ƙa'ilan yana cewa amma mukhtalifun, abin da ya aka ikhtilafi fi, fala inkara fi, ba inkari. Walaysa lil mufti, babu wani mufti, wala lil qadi, ko wani alƙali, an yi ta'arada lima halafu, wai a ce abin da wani mazhaba ta yi magana a ce an saba wa fahimtar sai ce ba wannan bai yi ba. Iza lam yukhalifa an-nas al-qur'ana aw sunnata aw al-ijma. Idan malamin magana da Nawawi ya warware kenan, idan shi malamin ya san nassin Qur'ani, ya san sunnan annabi, ya san ijma'i wanda aka fara yi na farko, to ba za a ce abin an saba ba. Wajen da malami yake gyara wa malami, eh, shi malamin in ya tafi duk inda ya tafi to sai an ga wanda yake gaba da shi kuma. Wa fawqa kulli zi ilimin alimun. Wa qala shaykhu shuyukh, Shehu shuyukh shine Abu Amr, Abu Umar, fi tamhidi, ya faɗa cikin tamhid, ala tara, ba ku gani ba ne, anna sahabata, sahabban manzo Allah, ikhtalafu, sun yi saɓani, wa hum uswatun, kasu kuma dukkansu ana koyi da su dukkansu.
Ashabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, haka manzo Allah ce sahabbai na kaman taurari suke, kowanne kai koyi da shi ka shirya. Sannan ya ce fallan yi ab ahadun minhum ala sahibi, ba wanda ya taba aibata ɗaya daga cikinsu. Wani ce naka ƙarya ne nawa ne gaskiya, wannan ce kai ma naka ƙarya ne nawa ne gaskiya. Ba taɓa yin haka ba. Ga su kuma su ne suka fito hadaran sayyidul wujudi. Wala waje da alaihi fi nafsi, ba wanda ya samar da kansa ya ce shi ya yarda kansa. Wani kala Abu Umar bi sanadihi ila Sauri, Abu Umar ya rawato da sanadinsa zuwa ga Imam Sauri, iza ra'aita rajulan ya amala amalan, idan ka ga wani mutum da yake aiki allazi ya talafi fi, wanda aka yi saɓani, wa anta tara gairahu, sai ka ga wani yana yin wani aikin daban, fala tanhahu, kar ka hana shi. Wataƙila ya ɗauko fahimtar ta ɗaya ɓangaren ne. Eh. Wa ƙala shi Abu Ishaqa Ash-Shadibi, shi Abu Ishaqa Ash-Shadibi ya ce al'awla indi, wanda ya fi a wajena, fi kulli nazilatin, a kowace nazila, ya kunu ulama ila mazhabi fi ha qawlani, a kowane nazila ya kunu lil ulama il mazhab, ga malaman mazhaba, fi ha qawlani, akwai zantuka guda biyu. Fi fa ya'malu nasu ala muwafaqati adima, ɗaya amfani da ɗaya. Misali kamar wa man lam yajid ma'an wala mutayammamun fa arba'atu aqwalin yuhakkina mazhaba. Kaga kowane ɓangare ka ɗauka yayi yusalli wa yaqdi, aksu ma qala Maliku wa asbagu yaqdi wa ada'u li Ashabu. Duk kowanne ka ɗauka kaga ƙur'ani ne ma. Eh, kowanne ka ɗauka hujjansa ƙur'ani ne. To kaga in ka tafi akan wannan yayi yusalli wa yaqdi. Wannan ya ce zai yi sallah ko ba alola, zaki ne taso maka sai kawo bishiya, da kawo bishiya sai zaki ya kwanta a ƙasa tunda baya hawa bishiya. Sai ce yusalli wa yaqdi, zai yi sallah amma zai rama. Aksu ma kala Maliku, akasin abin da Maliku ya ce. Maliku ya ce ba zai yi sallan ba, ba zai yi sallan ba kuma ba zai rama ba. Wa Asbagu ya ƙadi, Asbagu ya ce a sai ya haƙura tun da yana cikin tsoro, sai zakin ya bar bishiyan sai ya sauka ya rama. Wa ada'u li Ashabu, Ashabu kuma ya ce yi sallan a sama kawai. To dukka kowa ya kawo nassin ƙur'ani ne duka. To irin wannan manazil ne na ulama. To ba wani abin da za ka iya, in ba ka shiga cikin abin da suke kai ba, to ba za ka iya warware abin da suke da shi ba. Allah kiyaye. Wa in kana marjuhan, in an yi masa jurhi fin nazari a munazara, Allah ya ta'arada lahum, to kara yi masa mu'arada. Wani yukhazu ala annahum qaladu fi zaman al-awwali, sai a yi riko da maganansa ala annahum su qaladu, sun yi taƙalidi da shi ne fi zamanin awwali, a zamanin farko, wajara bil amalu, kuma aiki ya tafi akan haka. Qala Ibn Arafata, Ibn Arafata ya ce qawlu Ibn Hazm, ya faɗi magana Ibn Hazm, Ajma'u ala anna muttaba ruhusi, shi abu ne ce in mutum ya bi ɓangaren ruhusa fasikun, fasiki ne, ce mardudun bi ma afta bi Sheikh. Fatawan da jangare duk wanda ya ɗauki ruhusa wai fasiki ne shi, ya tafi a kan gilza kawai. Don shi ne Ibn Arafa ya ce wannan fatawan ba ta yi ba. Annan muttaba ruhusu fasikun mardudun bima afta bi Sheikh, ya ce abin da shehin ya ba da fatawa an masa raddi, muttafaqun ala ilmihi, an yadda yana da ilimi, wa salahi da salahinsa. Shi wa sai ce Izuddin bin Abdussalam annahu la yata'ayyana ala al'ammati, ba a yin ta'ayini ga ammawa idza qaladu imaman fil mas'alati, idan mutum yayi taqalidi da limami cikin mas'ala, an yi qalidu fi saril masail khilafi, a ce yadda ka kai taƙalidi da shi akan alola da sallah da azumi da giya da zina da abubuwa, in an gaya maka haramun ne, to kar ka yi taƙalidi da malamin akan ikhtilafi. Ka san wancan sallah, azumi, zakka, hajji, zina, sata, duk wannan ka san ka yi taƙalidi, ka san su. To kar ka yi taƙalidi akan mas'ala na ikhtilafi. In ya zo yana magana shi malamin akan matsala na ikhtilafi, to yana magana akan ikhtilafinsa fil mazhabi ne, ya tafi akan ijtihadinsa akan mazhaba ne, ko kuma ya tafi ne akan ittifaƙinsa na ittifaqus sahaba. To wannan shine rikita-rikitan. To a nan ne za ka dinga ɗaukan ilimi, kowane ilimi sai ka ajiye shi a gidan shi. In ka ɗauko wannan sai ka ajiye shi a gidansa, wannan ma ka ajiye shi a gidansa. In aka samu ikhtilafi na ulama'u, to gabaki ɗaya sai ka duba Maliku a ina ya samu nashi, me dalilinsa? Shafi'i a ina ya samu nashi, me dalilinsa? Ahmadu bin Hanbali a ina ya ɗauko nashi, me dalilinsa? Abu Hanifa Hanbali a ina ya samu nasa? Ibn Rahawi a ina ya samu nasa? Wannan a ina ya samu nasa? Sai a duba, in aka kalla in yadda suka bazu ikhtilafinsu ya zamo daban-daban ne, to gabaki ɗaya sai ka kai kuma sai ka nemi gurin da za ka koma ka makale a cikin Alƙur'ani. In ka ce to kai a nan ka gane, to ga iya naka abin da ka tsaya kenan. Amma wannan fa ba maganan jahili ba ne. To su wahabiyawa su a wannan kujeran suke son sai sun soke malamai su ce wa huma rijalun wa nahnu rijalun. Shi kuma mazhaba mujtahidi fil mazhab, mujtahidi fil mazhab da mujtahidi mutlaq akwai bambanci. Akwai mujtahidi mutlaq ya haddace Alqur'ani, ya san aqwalu sahaba, ya san nasu, ya san mansuhu, ya san asbabun nuzulu, sannan kuma yana da aqwalu tabi'ina kaza kaza kaza, duk sai sun haddace. Bayan ya haddace Alqur'ani, ya haddace Alqur'ani da fasararsa, alqur'ani bil qur'ani aw qur'ani bis sunnati, sannan ya san hadisi mafi karanci 100,000 da isnadinsa ya haddace. Wannan shi fa ake kira mujtahidi. Mujtahidi shi ake kira. To mutumin da Ahalari bai haddace ba sai zo yana zagin wa'annan malamai, ya ce musu kuma jahilai ne. Yanzu ga ahadarin nan, in kuka lura mun kai shekara 500 zuwa 600 mai Ahadari, ana karanta Ahadari, amma itikadinmu an koya mana ba babinmu ikhtilafi ba ne, addini ya koya mana. As-salatu akan salatu yayi da saumu da azum da dai sallah da azumi da sauransu. Shine a Izziya abin da aka ƙara mana da babin jihadi da sauransu. A risala sai aka ƙara, amma a matafi kaga risala duk har Askari duka baki ɗaya suna sharhan risala ne, sharhan risala ne, domin risala ta riga banda Mudawwana da Muwaɗɗa Malik ba littafin da ya riga risala. Ta yi shekara 1000 da wani abu a duniya, ta kai shekara 1200 a 1200. Duk sauran littattafan kuma a bayanta suka zo. To wannan matsalan aka duba Ahadari kawai, ba don wani malami na Somali, is it wannan Sal Ma'akhaz, me sunan hal masaili, ai da yawa Izala ta shigo ma ta ɗauki Ahadari akan hira ne, hira aka ɗauke shi, ba a ɗauka wai saboda ba a jin an ce ƙala Rasulullahi, eh ƙala Rasulullahi ƙala, sai suka ce ai maganan wasu ne. To maganan wasu fahimtar hadisin manzala ne ake tahalilin, ga abin da annabi ya ce, ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. Shine Ahadari, shine Ashmawi, shine Qurdabi, shine Izziya, shine Risala, shine amma ba sai suka ce a kawar da wancan hadisan, a ɗauki kawo Bulugul Marami, a ɗauki Umdatul Ahkami. Haka Izala ta ɗauka. Duk wanda ya karanci abin a haka baya fahimtar komai, saboda fahimtar maganan annabi su ba su kai su fahimta ba, ba su kai su fahimta ba. Kaga hadasul shikenan. Allah kiyaye. Akwai damuwa sosai irin wannan, Allah ya kiyaye. Yake cewa Izzuddin bin Abdussalam ko la yata'ayyanu ala al'amati idza qaladu Imam fi mas'alatin an yuqallidu fi sayr al-masail al-khilafi, li'anna an-nasa, domin mutane min ladun sahaba, tun daga zamanin sahabbai, ila an zaharatul mazahibu, har mazhaban suka bayyana, yas'aluna fi ma saha an ulama'il muktalifina min ghairi nikirin min ahadin. Kaga adalci tun daga zamanin sahabban manzo Allah har mazhaba suka fara bayyana, babu wani almajirin da ya zo yake inkariwa malaman gabansa, wato sahaban ba sa inkari a cikin malaman, saboda sun yarda sun ɗauko abin daga Allah ne, haka abin yake. Kaga idan Maliku ya ce haka za wajen na ahalul Madinati ya falu, haka muka riski mutanen Madina suke yi, sai a ce ya ai kawai a ɗauki magana annabi a bar wannan. To abin da yake nufi, mutanen Madina yanda annabi ya bar cikin Madina, yanda suke da tsoron Allah, an haife shi a shekara 92 ne, Imam Maliku 92 ne. Kaga akwai sauran sahabbai, domin shekarar da Anas bin Malik ya rasu kenan, Dufailu a lokacin da ya rasu kenan, sahabbai da yawa lokacin da ya rasu. To kaga riskan idrakin ƙarfin annabi ya mamaye wannan zamanin, tsoron Allah bai fita ba.
A cikin mutanen akwai tsoron Allah a jikinsu. Saboda haka ya ce haka za wajen na ahlal Madinati, haka muka riski mutanen Madina. Ma'ana ruhin addinin na jikin wayanda suke gurin, ba canza addinin ba. Sannan su Madina bid'a ta fita ne ta wajen Kufa da sauran gurare. Lokacin addini ya yawa, baƙi sun shigo masu ɗabi'u daban-daban, amma a Larabawa wanda suke cikin Madina wanda ba su, to ba a samu wannan abun a cikin Madina ba. Duk bidiya ya fara faruwa ne ta waɗansu guraren, ba cikin Madina manzo Allah ba, saboda ƙarfin gurin. Saboda haka sai ya tafi akan haka, sai ake cewa dan menene zai nuna dan irin su masalihul mursala, duk waɗansu abubuwa da Sayyidina Maliku ya sa, duk ya lura da irin abubuwan da yake gani ne dan kar a je a jefa mutane a cikin bala'i. Gashi kuma kai ga yanzu misali Wahabiyawa, misali kaga sittatu Shawwal, manzo Sayyidina Maliku ya yi fada kar mutane, ya ce a raba sittatu Shawwal aiki ne, amma kar mutane su gan shi a matsayin farilla. To yanzu Wahabiyawa yana suka ɗauka ga fa farillan da ke kanka baka gama biya ba, har matan sai suka ɗauka wai Shawwal zai fita, sai sun yi Shawwal tukunin sarama. Kaji ga bashin da yake kanka na farilla baka biya ba, kaje kana aikin da ba wanda ya saka. Kuma ya ce nan gaban mutane da su ɗauke shi ya zamo haka, kuma ga shi an ɗauka. To duk wannan an yi ƙoƙari a zabbar a kawar da wa mutane kar su shiga garari, amma mutane suna nan ana ta fama. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Wasawa ita ba ruhusu fi zalika, ka bi ruhusi, an yi ruhusu ne cikin wannan awul azaimi, ko ka bi manya-manyan lamari ne, li'anna man ja'al musiba, domin duk wanda ya sanya mai dacewa wahidan lan yu'ayyinuhu, wanda ya san ya ajiye wanda ya dace bai ayyana shi ba. Waman qala, da wanda ya ce kullum mujtahidin musibun, duk wanda ya yi ijtihadi ya ci, fala inkara alamun qallada fi sawabi, babu inkari akan wanda ya taqalidi. In ka manita da fa asaba falahu ajrun wahid, wa man ta da fa asa, man ta da fa asa fa asa fa asaba falahu ajrani, wa man ta da fa asa falahu ajrun wahid. To kaga shi ya ce duk wanda kawai yayi ijtihadi ya samu, to wa zai ce mara ƙarya ne? Saboda haka iya babinsa da ya sani kenan, ya tsaya kujerarsa. Malaman da suke gaba da shi su yi tafiya a gaba da shi ne. Allah ya kiyaye. Bari za mu tashi a maganan Imam Ƙarrafi. Kasan ijtihadin addini yana da ma'ana. Malaman usulu an ce idan Sayyidina Abubakar ya faɗi abu, Sayyidina Abubakar in ya faɗi abu, Da Umaru da Usmanu da Aliyu da duk sauran suka faɗi saɓanin wannan, na Abubakar zabi. Na Abubakar zabi. Amma idan a cikinsu, wato karatun sai ka tafi da nisa tukuna za ka iya gane me ma ake nufi da karatun tukuna. Karatun ba a ƙasa ne da ya yi yaɗo ya faɗi ba, nan ne abin yake ba. Saman daga gurin ake ganowa, amma kuma ba halin ka je sama sai ka bi ta ƙasa. Kafin mutum ya gane ga abin da Allah yake nufi, ga abin da Allah yake nufi. Saboda waɗansu abubuwan da aka yi aka tsayar da Sayyidina Abubakar wajen dacewarsa, abun da manzala ya yi mu'amala da shi ne. An datar da shi da waɗansu abubuwa ne akan abin da annabi ya ce shi ne, shi ne dalili. Allah ka taimake mu. Allah rufa mana asiri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن وكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الفاتحة. يا جكير.